Ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon.
Musa a tsamin safiyar yammacin jiya. Wato ƙaramar hukumar Dan Musa ɗina ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da yanzu haka take fama da tashe-tashen hankula, inda ta yi iyaka da dajin Ruga da Safana da kuma ƙaramar hukumar Kankara. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa shi ma ya tabbatar da faruwar wannan lamarin. Akalla mutane 12 ne suka mutu a wani hatsarin mota da ya afku a kan hanyar Ilorin zuwa Ogbomoso. Haɗarin ya afku ne da sanyin safiyar jiya a kan hanyar Osofi, inda wasu mutane shida suka samu raunuka daban-daban. Hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa ta babban birnin tarayya Abuja ita ce ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce hatsarin ya faru ne saboda cin zarafin hanyoyin mota da ke ta haddi da ƙin kiyaye ƙa'idojin bin shatale-tale da kuma rashin tsaro. Kwamandan sashen ya ce hadarin ya ritsa ne da wata farar mota ƙirar Toyota Homa wacce ba ta da lambar rijista da wata farar mota trailer mai suna Bato wacce ake kira Barbu wacce ita ma ba ta da lambar rijista. Ya kuma ƙara da cewa an kai waɗanda suka samu jikata ko kuma suka samu raunuka zuwa asibitin koyarwa na jami'ar ta Ilorin da kuma gawawwakin da aka rasa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen.